Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, yana cikin karanta muku littafin nan ne na Rashin Dace wanda Hafsat Muhammad Arabi wato Mimskin ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Abdul ya kama Hafsat a motar Ajmal. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin Rashin Dace babi na 23. Direct yana zuwa aka mai iso zuwa babban falon don daɗin baby yana shirin fita ya shigo. Inda direct daɗi ya shigo da shi falon baki. Fasa fitar yayi domin jin daɗin ganin Abdul ɗin. Abdul ƙasa ya samu ya zauna, a tashi ka zauna a sama, ai kai ɗana ne ba bare ba Abdulhamid. Dan yadda Amina nake son ta haka kai ma ba ku da bambanci san, balle yanzu da komai ya tabbata. Daɗin ka ya ma bayanin yadda muka ajiye komai ko sai dai? Shiru Abdul yayi sai dan murmushi da yake ɗanyi. Na san ba zai maka ba saboda kai da Amina abin da kuka aikata san ba ku kyauta ba. Wani irin faduwar gaba Abdul ya ji kar dai dadinsa sun ga bidiyo din da abin da ya faru. Hakan shine rufin asirinmu yanzu, nan da 2 za a ɗaura auren, kar ka yi komai dan ni da daɗin ka muna ta shirye-shirye. Zufa ce kawai da kunya suka dabaibaye Abdul da faduwar gaba, waye ya musu wannan mungun aikin? Maza Hajiya a kira mai ita, ni sai na dawo. Nan suka yi sallama da Abdul ya fita ya bar Abdul zaune. Momin baby kuwa bin sa da harara ta yi dan san ba ta ƙaunar Abdul bare batun auren, dan dai ba yadda za ta yi ne, ga abin da ya ja musu ya zama dole su haɗe su a rufa ma juna asiri. Baby, baby, ki tashi, wai yau ba za ki school ba ne? Sake jan bargonta baby ta yi tare da ƙara matsa kanta cikin pillow ɗin. Dama Abdul ke jiran ki. What? Ta faɗa sanda ta wangala idanunta. Mommy, who is that? Hmm, in kin fito you will see him. Tashi ta yi da sauri ta cire sleeping dress ɗin ta yi cilli da shi ta shiga toilet, take ta sakar ma kanta ruwa. What is he doing here at this time? Wayyo. Bana expecting ɗin ganin shi a gida sam, Hope Daddy bai sanar mishi ba. Da sauri ta yi ta fito ta ɗan yi light makeup ta sa gown ɗinta, ta yi kyau sosai, ta feshe turare. Ta buɗe ƙofar a hankali take sa kafanta a stairs ɗin kamar dole. Abdul ya kalle ta mai da kansa ƙasa tare da runtse idanunsa. Tuna abubuwan da ya gani a phone ɗin shi da ta turo mai. Mommy, I think za mu koma ɗayan falo ɗin. Murmushi momin ta yi mata da alamun is okay, ta mai da kanta kan TV ɗin. Love, tashi mu koma can please, sorry. Tashi ba tare da ya kalle ta ba ya wuce ta bi bayan shi. Suna shiga bai zauna ba ya riko ta. Wani irin riko ya mata mai zafi. Amina, su daɗi sun ga bidiyo ɗin nan ne? How did you get it ma? Murmushi ta yi tare da ƙoƙarin cire hannunsa a cikinta. Ganin ba zai sake ta bai sa ta fara ƙoƙarin kissing ɗin shi, da ƙarfi ya ture ta. Don't you die, ki faɗa min kawai abubuwan da kunnuwa na ke son ji a bakin ki please. Murmushi ta yi ta nemi guri ta zauna. Hmm. Gaskiya su daɗi ba su ga bidiyo ɗin da kake faɗi ba sam. Kallon ta yi cike da mamaki, to me daɗin kike magana? Something like a rufa ma juna asiri. I am damn pregnant, ta faɗa ba tare da tsoro ko shakka ba. Kallon ta yi tare da zaro ido, ƙarya kike, ban miki ciki ba. You are not crying my teeth or anything like that. Abu ko week, how can you be pregnant? Murmushi ta kuma yi tana kallon shi, oh baby, calm down. Kar ki kuskure ki ƙara ce min na calm down bayan kin ja min abin kunya. Tashi ta yi abinta tana taɓa baki. In baka son ji, fine, sai an jima. Bu ta yi hanyar ƙofa, fuskar ta yi da ƙarfi ya sa ta akan kujerar da ke gefe, idanunsa sun yi jawur tsabar tashin hankali. Ka yi a hankali kana hurting ɗina kuma already you are in my house, don't forget. Tun da yake haɗuwa da mata bai taɓa cin karo da irin baby ba, tabbas ya yarda ba mutuniyar kirki ba ce. Shigowar ta bawa da kayan abin sha ne ya katse musu abin da suke. Koma Abdul yayi ya zauna gefe, gaida shi ta yi ta ajiye ta yi tafiyar ta ganin yanayin su. Shiru Abdul yayi cikin tashin hankali da bai sai da wani ido zai kalli dadin sa ba, shi yasa da aka sa auren ba wanda ya faɗa mishi. Abdul, Abdul, tabbas cikin da ke jikina ba naka ba ne, amma ya zama dole ka yi haƙuri don ya zama naka. Kasa ce mata komai yayi saboda tsananin bala'in da ke cinsa, don yayi losing call kowa na gidan sai ya sani. Abin da ya sa an turo ma bidiyo kuma saboda kai accepting ɗina da abin da ke ciki na ne, don ba wanda ya san da shi daga momi na sai daɗi na. Ka rufa min asiri ka yi shiru ka amshe shi mu yi auren, wannan shine buƙata ta. Shiru Abdul yayi yana kallon ta. Tabbas na yarda Rashin Dace na bibiya ta. Amma ban taba tsammanin zan ga mace irin ki ba, amma why do you have to make a video? Ko roƙo na kika yi dole zan bi abin da na amince. Murmushi ta yi, ai ko wata rana kana iya tunawa, amma yanzu ka ga we are even, I don't believe in such thing. In ina son abu ina so ne kawai, in dai baka son bidiyo ya fita dole kai accepting.
Duk abin da nake so ko bayan mun yi aure. Abdul ya sha mamakin Baby sosai, haka ya tashi ba tare da ya mata sallama ba ya bar gidan. Sa'ar sama akwai wata ƙofa wacce ba sai ya shiga babban falo ba, yana fita ta koma kan kujerar ta lumshe idanunta tana shafa cikinta wanda ba alamun komai a ciki. Dan ba kotun bi a tattare da ita. Finally it's time. Tashi ta yi ta shige ciki inda suka haɗu da Mommy a falon, still kallo take hankalinta kwance. Har bakon naki ya tafi ne? Murmushi Baby ta yi, Mommy yanzu ya tafi. Shine ba ko yar sallama. Murmushi ta yi ta wuce sama abinta. Momin binta da kallo ta yi. Shegen yaro ya ɓatan yariya, yanzu nan da ɗan lokaci cikin zai girma. Ya zan yi da jama'a? Allah dai ya kyauta, tunda zai aure ta ma ta haifa mai a gidansa ma da sauƙi, da mun shiga uku. Nan ta yi ta mitar ta ta gaji ta yi shiru, tana shiga ta kira Bili take shaida mata dole su fara shiga kasuwa in 2 weeks bikinta. Hatta Bili ta yi mamakin lamarin, sai dai san bata san me ya jawo wannan maganar gaggawar da sauri ba. Me Baby ke nufi da wannan auren na 2 weeks? Amma tunda suna da kuɗi ta san za a yi komai ba tare da ɓata lokaci ba. Hafsat ce ta yi sallama falon Hani wacce ke zaune da mijinta, sun yi tsuru-tsuru, kana ganin su kasan akwai magana a bakin su. Ya na ga duk kun yi shiru kamar ba mutanen gidan? Girgiza kai Kabir yayi, kanwata ba za ki gane ba ne. Cire hijab ɗinta ta yi ta zauna, dan Allah ku faɗa min ko mutuwa aka yi, wallahi kun fara faɗar min da gaba. Aure Abdul zai zaro idanu ta yi tare da dafa ƙirji. Aure fa kika ce, Anti Hani? I, da gaske take, aure zai yi. Ɗazu Daddy ya kira ni saboda na mai magana ya faɗa ma matansa a fara shiri. Ya ƙarasa yana kallon Hafsat wacce gaba ɗaya sai bin su take da kallo kamar labari kawai suke bata. Wallahi kamar ni ba wannan ba ne ma ya damun, illa a ce nan da 2 weeks, ai abun yayi wuri. Ke dai bari, amma ai da ke an ce yarinyar na ɗauke da ciki, kin ga dole a yi haƙuri. Shiru Hafsa ta yi gaba ɗaya, ta ji duniyar tana sauyawa. Gaskiya Abdul bai kyauta ba, duk yadda muke da Abdul wai ya kasa faɗa min komai, wallahi zan haɗu da shi sai na ci mai mutunci sosai tunda hakan yake so. Wayar da ke ringing ce ta katsa Kabir, ganin Abdul ne, da kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗaga. Tashi yayi ya fita don ansa wayar, ya bar Hani da Hafsa suna jimamin lamarin da mamaki. Yanzu Aisha kina nufin ba gida zaki koma ba, to ina zaki? Kallonta Aisha da ke haɗa takardunta ta yi, kai Hasiya, me yasa kike da son jin abin da ba ruwanki? Tunda na ce ba gida za ni ba sai ki bar ni ba. Girgiza kai Hasiya ta yi tana kallon su, ke kike ma ba ta amsa, kullum ita ce malama, kar ki more rayuwarki a yanzu, da kin yi aure shi kenan dai. Allah ya sauwaƙe Mabaruka, sam ni ba halina ba ne kuma ba zan taɓa ba, kuma Allah ya shirya ku. Hararar da suka yi ta ko tashi ta yi abinta, bismillah sai gobe. Taɓa baki Aisha ta yi sanda take binta da kallo. Umma ta gaida Aisha ko a jikin Hasiya ta yi tafiyar ta abinta, tana mamakin hali irin ta kwaɗayi ta ƙawayen nata. Wai Aisha mai Hasiya ta ɗaukanta ne? Murmushi Aisha ta yi tana kallon Mabaruka. Ke ma me yasa yake damun kanki? Kin fa san halinta kuma ai ba ƙarya take ba. Dan da abu mai kyau muke aikatawa ba, to amma ya za mu yi? Murmushi ita ma Baruka ta yi. Ai kam ya za mu yi, ta ci gaba da zama a kawar arziki, mu ma mu ci gaba da namu aikin kawai. Tabawa suka yi tare da shewa suka tashi don class ɗin kusan an gama watsewa, saura su kaɗai a ajin. Aisha, yau kuwa kin ga mutumin naki kuwa? Cike da tambaya Aisha ta kallon Baruka, wa na fa? Dariya Baruka ta sheke da shi, ke dai tashi mu je kawai, dan yau na ga da shirin sai ya zo school. Taɓa fuska Aisha ta yi, Allah ya kyauta, ai yanzu ba ta shi nake ba, ta faɗa tana juya idanunta. Kiran da ya shigo wayar ta ne ta katse ta. Riko hannun Mabaruka ta yi, kin ga ina kira na a matsayi ke yau na lura. Dariya Mabaruka ta yi, hakan yayi kyau kam, je ki ƙawata karki yi latti. Nan suka fito tare inda kowa ya hau abin hawa, kowa ya nufi inda zai je. Dan dama ɗabi'unsu ne ba su cika komawa gida daga school ba sai sun gun shirmansu. Tsakanina da kai ba amintaka gaskiya. Abdul kansa ƙasa yake saurar abin da Kabir ke faɗa mishi. Haka wallahi da Daddy ya kira ni na ji kunya sosai, don ce min yayi dama abin da muke kenan da sauransu, sam na rantse mishi ban san komai ba, amma ya nuna min bai yarda ba. Kabir ka yi haƙuri, ni kaina ban san me ke faruwa ba, bare na faɗa maka, in fact ban san har an sa rana ba sai yanzu. Nan dai Abdul ya bashi labarin abin da ke faruwa tsakanin shi da Amina, sai dai ya ɓoye mishi batun cikin ta da ba nashi ba, inda ya nuna tabbas cikin sa ne sosai. Kabir ya tausaya mishi ya kuma yi supporting batun auren. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, amma ya kamata yau su Mai Jidda su san batun auren ba sai ya ƙara nisa ba ko. Ajiyar zuciya Abdul ya yi jin abokinsa ya yi na'am da labarin da ya bashi. To insha Allahu, amma tare za mu. Dariya Kabir ya yi, ni kuma ai kai ya kamata su ji a bakinka ko. Murmushi Abdul ya yi, mu je ciki, yunwa nake ji tun da ka sauko kuma na san za su sauko ai. Ciki suka shiga suna 'Yan hirarrakin su ba za ka ce akwai damuwa tattare da su ba. Abdul kuwa shi kaɗai ya san abin da ke damunsa a wannan lokacin. Hafsat da tun da ta ji zuwan Abdul ta koma ɗaki, banda hawaye ba abin da take. Ita kanta ta rasa me yake damunta kan Abdul ɗin. Gaba ɗaya ta rasa me yasa take kishinta da damuwa a kan shi. Sis, ki fito ki miƙa musu abinci. Share hawayen da ke zuba a idon ta yi ta fita tare da ƙirƙiro dariyar dole. Ko da Hani bata sani ba, tana kallon ta ta fahimci kuka ta yi. Ba tun yau bata san yar uwar ta ta kamu da son abin da take ganin ba za ta taɓa samu ba sam. Wallahi sis, ni ma fa yunwan nake ji, bara na kai musu na zo na ci nima. Ɗaukar tire ɗin ta yi ta fita daga kicin ɗin. Binta da kallo Hani ta yi tana tausaya mata sosai. Da sallama ta shiga falon, Kabir ne ya amsa yayin da Abdul ya bi ta da idanu. Tsugunawa ta yi ta fara kiciniyar zuba musu tana gaida Abdul wanda ya ɗauke kansa kamar wanda aka yi ma wani abu. Kallonsa Kabir ya yi tare da murmushi yadda yake amsa ta kamar dole. Wani irin takaici ne ya shige ta. Tashi ta yi sanda ta miƙa ma Kabir nashi don san bata zuba ma Abdul ba. Kabir ne ya kira sunanta. A Hafsat, ina na Abdul? Shiru ta yi ba tare da ta matsa daga inda take tsaye ba. Sai a lokacin Abdul ya kallo inda suke, ga tabbas bata zuba mai ba din ba, wato ba za ta yi saving din shi ba kenan. Juyawa ta yi ta koma. Ƙoƙarin zuba mai Abdul a zuciya ya dakatar da ita. Ka bar ta, kar ta zuba, ko ta zuba ba zan ci ba, na lura something is wrong with her wallahi. Kabir ne ya kalle shi, haba haba please, maybe dai ta zata ba za ka ci ba ne, amma ai ba abun faɗa ba ne. Wallahi Kabir, Hafsa ba ta da kunya sam, na lura kwanakin nan ta fara raina ni sosai. Hafsat jin kalamansa ya sa ta yi saurin ta bar falon. Hani da ke jin su mamaki take, haba Abdul, you should take it easy on her. Kar fa ka ce min haka kake takura ma kanwata a gidanka. Taba baki Abdul yayi, me zai hana ka kira ta ka tambaye ta? Duk abin da ta ce maka ina mata haka ne. Kuma kai baka san Hafsat ba ne, ranar fa gabana take waya da saurayi, tsabar raini. Kai ba ma wannan ba, yau motar wani na ga ta fito, dama ina son in tambaye ta, call her back. Abin dariya ya ba Kabir har yana tafawa, tabbas har da kishi a cikin zancen Abdul, but ya kasa gane me yasa har yanzu ya kasa gane yana son Hafsat. Ka kira ta mana, come down mu ci abinci ma yi maganar later. Da ƙyar Kabir ya sha kan abokin nasa suka fara cin abincin. Hafsat ko kuka sosai take a ɗaki. Yanzu kuka kike daga an yi magana, lalle kina da aiki. Kuma meye na kin zuba mai abinci? Wallahi ban san ki da rashin kunya ba Hafsa sai yau. Yanzu ko ni wallahi ba zan ma Abdul abin da kika mai ba. Ki gaggauta bashi haƙuri, ai dan uwanki ne. Ko ma me yayi miki yana da right ya miki faɗa in kin yi ba daidai ba. Cikin kuka Hafsat ta fara magana, shikenan su sai ya takura min kawai dan yayana ne. Komai na mai sai yayi faɗa, gaskiya ni ba zan koma ma gidansa ba wallahi, ki faɗa mai ya turan kayana. Mamaki ne sosai ya kama Hani dan Hafsat ba ta da raini ko something haka. Tabbas Abdul ya taɓa ta da yawa, aiko sai dai mu je ki faɗa masa in zaki iya da bakin ki. Haka nan Hani ta ta fama da ita, amma Hafsat ta dage ba za ta bi sa ba sai dai a karɓo mata kayanta. Ko da Sa'adar suka kammala cewa yayi a kira mai ita, ya maida ta gida don san bai so har ta dinga shiga motar samari ba. Hani ta yi ta yi ita da Kabir amma sam ta ki hawa. Haka nan Kabir ya zo ya shaida ma gogon. Shi ko Abdul yana son fushi ya barta, amma yana tunanin yau ita za ta taimaka mishi da ba mai jidda baki kan batun aurensa. Kuma in tana ganin Hafsa abin zai zo da sauƙi. Cikin ɗakin da take sauka kai tsaye ya shiga, ki taso mu tafi. Shiru ta mai tana kwance da ciki kamar ba da ita yake ba. Ke tun muna nuna shiri da juna, ki taso mu tafi, Allah ko kar mu samu matsala. Ni fa na ce ka aikon kayana ko ya Kabir ya amso min, daga nan zan koma school. Wani irin takaici ne ya ƙara bugunsa. Wai shi ke roƙar ƙanwarsa tana turje mai dan iskanci. Fisgo hannayensa yi da ƙarfi ta yau jikinsa gaba ɗaya ba tare da ya shirya ko ta shirya ba. Baya yayi ya manni da bangon, ita kuma jikinta kawai ta yi a jikinsa. Wayyo, bata karasa ba sai jikinta da ke rawa gaba ɗaya, idanunta rintsa suke duka biyu. Idanunta ya ɗaura ma ido yana kallon yadda lips ɗinta ke rawa. Ta kasa faɗin komai. Haka nan ya shagala da kallonta sosai, ta mai kyau, shi bai sake ta ba, shi kuma bai daina kallonta. Mun ji shiru, faɗan ya ƙare ne? Kabir ya katse su yana dariya. Da sauri Abdul ya hankaɗe ta har sai da ta bugu da katakon gadon. Dan ƙara ta yi saboda yadda ta bugu, yarinya mai shegen tsoro, oya maza ki sa min a mota. Wani irin haushin kanta ta ji kan abin da ya faru, yanzu gashi ta buge sosai, gunna mata zafi. Bin saka bar yayi yana mai dariya. Kai da wannan kanwar taka kuna shagalin ku. Shiru Abdul yayi bai ce mai komai bai shiga mota. An jima zan zo na ɗauke ka. To Allah ya kai mu. Nan suka tsaya tattaunawa kan ta fito. Hafsa sa hijab ɗinta ta yi ba don taso ba ta sai ture-ture take yi.
A to ku je can ku ta yi, mu a nan mun gaji da ke su mai bi anti ta iya muku. Turo baki Hafsa ta yi, sai an jima nan suka yi sallama. Ta fita direct mota ta shiga, ko kallon juna ba su yi ba suka yi masa Hani sallama suka fice a gidan. Hani Abdul da Hafsa suna bani mamaki sosai da tausayi. To ya za a yi, haka nan za su yi su gama tunda ba auren juna za su yi ba, ana barin halak don kunya ai. Haka ne kuma, amma kowa ya gansu zai san akwai ƙauna. Komawa ciki suka yi abin su, direct hospital ɗin su ya wuce da ita. Mamaki ne ya ishi Hafsa, to me ya kawo su nan? Ta faɗa a ranta. Fito mu ji, na ga kin bige a duba ko. Zaro ido ta yi tana kallon shi, dakewa yayi ya juya ya fita, ba don taso ba ta bi shi. Ko da suka shiga dakta ya ce komai normal. Yayi ta tsokanar su dan gani yake matarsa ce, banda haka daga dan bigewa sai hospital. Kunya sosai Hafsat ta shi ko a jikinsa. Dokta ya bata magani suka yi gida, ba wanda ya tanka wa wani. Ajmal ne ya ɗau wanka sosai ya haɗiye gefen sa Aisha cikin shigarta ta doguwar riga, ta yi kyau sosai ita har da ɗan sunglass ɗinta blue, yayin da gogon nasa black ne, sun yi kyau tare sosai. Reception ɗin suka nufa, direct suka nufa. Sa'a ce ta fara ganin su inda ta yi ma Grace signal. Sannu da aiki Grace, key ɗin nan na kusa ko? I, yana kusa oga. Cirowa ta yi ta bata. Sa'a da ke gefe tana latsa-latsan waya, tuni ta yi snapping ɗinsu ba tare da wani ya sani ba, suka wuce sama abinsu inda Sa'a ta bar mazauninta ta isa gun Grace suka tafa suna dariya. Kin ɗauka? Murmushi Sa'a ta yi, kin san ni ɗin ba wasa ba ce, ta kanne mata ido. Then what are you waiting for? Send it. Nan take suka tura ma baby wacce ke kwance tana kallo a ɗakin ta kan makeken gadonta. Jin ƙarar message ta dawo wayar ta buɗe, ganin Ajmal da yarinyar ba ta yi mamaki ba don ta san yana yi. Very soon zan yi maganin ka Ajmal, I am just being good because of our cheat of not. Ta faɗa tana girgiza kai cike da takaici take shafa ɗan cikin nata da ba ko alamun ciki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai mu kasance tare da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.